Siyasar ƙasar nan irin su Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi tare da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i sun ce sun kusa ƙaddamar da haɗakar kawar da jam'iyyar APC mai mulkin wannan ƙasa.
Ba wai abin da za a ce zai yiwu ne ba ko ba zai yiwu ba, magana ta kusan karewa. Mu fito da yadda za mu tafiyar da abubuwa. Duk abin da za a yi a fito da jam'iyya da za ta tsaya da kafafuwanta biyu ta sai da 'yan takara za a yi.
Game da raɗe-raɗin komawar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso jam'iyyar APC, jigo cikin jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya ce Kwankwaso ba zai koma jam'iyyar APC ba, yana nan daram dam a jam'iyyar NNPP mai alamar littafi.
Na ji har wasu suna maganar cewa wai in ma da yiwuwar komawa APC, Rabi'u Musa Kwankwaso sai dai i koma ƙarƙashin Abdullahi Umar Ganduje. To a ɗauri kashi ko a ɓata igiya, wannan masu magana na ɗaya daga ciki da muka ji shi da bakinsa ikira kansa shi raƙumi da akala ne.
Al'ummar jihar Jigawa sun tashi da ganin fotunan shugaban ƙasa na zaɓen shekarar 2027, wanda wasu daga cikinsu suka ce za su yi fatali da daren tallan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027.
Wallahi ba za mu yi tallar Bola Ahmed Tinubu ba, kuma wallahi duk wanda ya ɗauko tallar Bola Ahmed Tinubu a jihar Jigawa sai mun taka bakin faranti, domin ba mu san ajandar da ke tsakanin ku da shi ba.
Magoya bayan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya sun yi zargin cewar siyasar gidan Sanata Malam Ibrahim Shekarau ta mutumus, wanda ta kai ga a yanzu gwamnatin jihar Kano ce ke ɗaukar nauyin gidansa.
Gidan da ko wuta ba a iya kunnawa, gidan da babu ruwa, gidan da ba a iya kare shi, ba masu kula da gidan, duk an tarwatse gidan ma. A siyasance ka san me ake kiran gidan? Charge office ake kiransa.
Akwai sauran batutuwa daban-daban irin na siyasa.
Ai mu ba ma tsoron Madugu, Madugu ba ma tsoro. Ai shi yanzu Madugu ba shi da jam'iyya, sai mun ba shi lasis din ma da zai tafi can. Rashin jam'iyya ne ya sa shi tafiya can. Mu da muke da jam'iyya.
Tambaya ta farko ita ce, wai shin shi Sardaunan wani sarki ne da zai bar gwamna? Mun ga ya haɗa gobara bisa zargi da ya minista, bayan ya gama zargi mai ƙarfi ya ƙara haɗa gobara.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun wadda ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Manyan 'yan siyasar ƙasa Najeriya da ke jagorantar shirin yin haɗaka tsakanin jam'iyyun hamayya domin tunkarar zaɓen shekarar 2027 sun mayar wa ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP martani akan matsayar da gwamnonin suka ɗauka cewa ba za su goyi bayan kulla duk wata haɗaka ba da za ta fitar da su daga jam'iyyar PDP. Gamayyar 'yan adawar ta haɗar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour a zaɓen shekarar 2027 Peter Obi da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da dai sauran 'yan siyasa da ta ce nan ba da jimawa ba za su sanar da ƙulla sabuwar haɗakar siyasa da za ta ceto al'ummar ƙasa Najeriya daga mawuyacin halin da gwamnatin jam'iyyar APC ta jefa su a ciki. Ɗaya daga cikin jagororin tafiyar kulla sabuwar haɗakar siyasar kuma tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa mai kula da shi ya arewa maso yamma Salihu Lukman ya yi zargin cewar gwamnonin PDP na sane da cewa jam'iyyar su ta yi lalacewar da gyaranta zai yi wahala, a don haka suke neman tallafawa jam'iyyar APC mai mulki da zummar ganin 'yan adawa ba su yi nasarar gabatar da ɗan takara ba mai nagarta a zaɓen shekarar 2027.
Ka taba ganin jam'iyyar ta shekara 2 ta kasa yin mitin? Tana cikin rikici a yanzu. A yanda PDP take da Labour Party da NNPP, dukkan suna cikin hatsarin da ba za su iya sai da 'yan takara ba.
Sanarwar da kuka fitar na nuna kamar kuna zargin su kansu gwamnonin nan kamar suna wa APC aiki ne.
Ah, in ba suna ma APC aiki ba, meye na cewa kun san cewa jam'iyyan ku ba ta da lafiya, ku dinga ma mutane shigo-shigo ba zurfi? In yau suka yi mitin suka ce sun gyara, eh, sai su zama suna da yawun da za su yi wannan magana. Amma ba ku yi abin da ya kamata ba, kuma ku gwamnoni ba ku ne jam'iyya ba da za ku ce kun kafa kwamitoci a jam'iyya. Akwai shugabannin jam'iyya, su ne ya kamata a kira mitin na ƙasa baki ɗaya a ce ga proposal na kwamiti da za a yi da gashi gashi. In aka yi wannan sai a ce eh, jam'iyyar PDP ta ɗauko hanya.
Idan ka kalli lokacin da ya rage a gudanar da zaɓen nan, bai wuce saura shekara 2 ba. A ce gwamnoni 12 su fita da sanatoci su koma wata jam'iyya, anya abu ne mai yiwuwa?
In ana so a ci zaɓe.
Mu ba mu wannan maganan yanzu, ba mu ce wasu su fito daga iyaka. Kawai abin da muke cewa, duk mai kishin ƙasa wanda yake yana son a zo a gyara, ya zo a ɗauki hanya a ga yadda za a fita. Kuma mun yi nisa da wannan magana, da yawansu an tuntuɓe su, sun san da magana.
To yanzu idan aka ci gaba da tafiya a haka, wannan yunkuri da kuke na haɗewa, anya ma zai yiwu kuwa?
Wannan ba wai abin da za a ce zai yiwu ne ba ko ba zai yiwu ba, magana ta kusan karewa. Mu fito da yadda za mu tafiyar da abubuwa. Duk abin da za a yi a fito da jam'iyya da za ta tsaya da kafafuwanta biyu ta sai da 'yan takara, za a yi.
Amma dai ba za ku koma PDP ba kenan.
Maganan PDP bata ma taso ba, dan magana ce na cewa a yanzu yadda muke PDP gurguwa ce.
To amma idan ba ku da zababbu, ba ku da gwamnoni, ba ku da sanatoci, ba ku da 'yan majalisa, ta ya za ku ci zaɓe?
Su waye suka zaɓi 'yan majalisu da gwamnoni? Ba al'umma ne ba? Za mu wuce wannan gaban kuma za ku ga inda aka fuskanta.
A ranar 20 ga watan Maris, Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi da kuma magoya baya suka sanar da shirinsu na kulla sabuwar wata gamayyar siyasa da za su tunkari jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa, wadda sanarwar tasu ta janyo muhawara da tsokaci daga bangarori daban-daban a siyasar wannan ƙasa. To sai dai a ƙarshen wani taro da suka yi a ranar 15 ga watan Afrilu a garin Ibadan, gwamnonin jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad sun yi watsi da yunkurin kafa gamayyar, suna kuma masu jaddada cewar jam'iyyar PDP ba za ta narke cikin wata gamayya ba ta daban. To amma mafi ɗaukan hankali wajen sauye-sauyen sheka daga waccan jam'iyya zuwa wata jam'iyyar shine batun da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda zarge-zarge ya yawa a kansa na cewar zai koma jam'iyyar APC mai mulkin wannan ƙasa. To sai dai jigo cikin jam'iyyar NPP Buba Galadima ya karyata jita-jitar cewar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na shirin komawa jam'iyyar APC, wanda idan mai sauraro bai manta ba, a baya-bayan nan ne shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi hasashen cewa Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC, yana mai cewa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar na shirin sauya sheka daga jam'iyyarsa ta NPP zuwa jam'iyyar APC mai mulkin wannan ƙasa. Ganduje na waɗannan jawabai ne lokacin da ƙungiyar Tinubu Support Group ta kai masa ziyara a babban birnin tarayya Abuja, inda ya ce jam'iyyar APC na ci gaba da karɓar fitattun 'yan siyasa, ciki har da sanatoci da 'yan majalisar tarayya da kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya ƙara da cewa jam'iyyar za ta yi farin ciki da komawar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai dai a wata hira da ya yi da jaridar The Guardian, Buba Galadima ya ce babu wani mai cikakken hankali a jihar Kano ko a wani ɓangare na ƙasa Najeriya da zai yi alfahari da cewa ya koma jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan Injiniya Buba Galadima ya yi zargin shugaban jam'iyyar ta ƙasa da amfani da jam'iyyar NPP domin neman suna da kuma neman shahara a kafafen yada labarai. Galadima ya kara da cewa daga gare mu ba a ji irin wannan magana ba, to idan ma mun koma jam'iyyar APC muna ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne, to kuma ma dai al'ummar ƙasa Najeriya za su yi mana dariya irin ta siyasa, a saboda mun koma ƙarƙashin Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje babu wata sayiyyar magana a komawar mu jam'iyyar APC buhun kusa wadda ta kawo kuncin fitar da talauci ga al'ummar ƙasa Najeriya. To ko anan Kano cibiyar siyasa, Kwankwasawa na cewa a kaddara Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC, sai ya shafe siyasar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin jam'iyyar APC ta fi buƙatar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a cewar Alhaji Isa Abdullahi Jazinu.
Ai shi mai maɗi shi ike talla, mai zuba neman sa ake. Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasar Najeriya ba wanda ike neman ɗan siyasa don ya taimake shi kamar yadda ake neman Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan al'amari da ake magana, na ji har wasu suna maganar cewa wai in ma da yiwuwar komawa APC, Rabi'u Musa Kwankwaso sai dai ya koma ƙarƙashin Abdullahi Umar Ganduje. To a ɗauri kashi ko a ɓata igiya, wannan masu magana na ɗaya daga ciki da muka ji shi da bakinsa ikira kansa shi raƙumi da akala ne akan biyayyan Madugu. To wata dama ta zo aka shiga jam'iyyar APC, ya bi wannan Gandujen, ya samu dama aka bashi mukamai, ya zama abin da ya zama, yake ganin cewa kamar yanzu karan shi ya kai tseko. Duk wanda zai magana cin amfanin APC da gina APC a bayan Rabi'u Musa Kwankwaso ne, saboda raminsa ne igina kuka shiga yanzu kuke tinƙaho da wajen. Duk wani appointment a federal government, Rabi'u Musa Kwankwaso shine sila. Komawarsa APC a yanzu magana ce ta mai masu wuri sun dawo, masu tabarma su naɗa kayansu.
Wacewa ake kun gama bata ita waccan jam'iyya ta APC, sai gashi kuma yanzu ma kuna shirye-shiryen dawowa.
Kun zama makafi kuma goya baya.
Wallahi tun da Rabi'u Musa Kwankwaso yayi wannan magana yake cewa haka ne, mai hankali ba zai zaɓi APC ba sai mahaukaci. Wannan gaskiya ne. Ai Rabi'u Musa Kwankwaso likita ne, yanzu dawowa zai ya bata magani ta warke kafin yan Kwankwasiya su shige ta. Waɗannan Tinubu ya fuskance su akan taron tsintsiya ne ba shara, ba abin da za su yi a taimaki Arewa, ba abin da za su yi a taimaki Najeriya, ba abin da za su yi su taimake shi ya fita daga kangin mulkin da ake ciki. Kuma ya fuskanci Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ike da waɗannan qualities ɗin da zai taimake shi, kuma ya jawo shi yake neman lalle sai ya taho. Saboda haka idan mun taho ya rage nasu, idan su zauna su zauna, in ba za su zauna ba su yi yadda Rabi'u Musa Kwankwaso ya fita daga jam'iyya mai mulki ya ɗauko jam'iyyar da ba a santa ba ya kafa gwamnati. Ta nan ne za mu gane cewa lalle karansu ya kai.
Amma fa yanzu an ce ya zama dole dole ne ya tsaya a ƙarƙashin jagorancin Ganduje.
Ina maka albishir, wannan al'amarin da ake tattauna shi, ka fahimta, akwai sharuɗa a cikinsa. Ɗaya daga cikin sharuɗan yana dawowa daga Faransa zaka ji wannan sharuɗar ta biya. Ai wannan zaman da yake ba kujerarsa bace, kantoma yake, kujera ce ta mai ɓangaren arewa ta tsakiya. Tanko Almakura, Allah saka da alkhairi, muna maka murna.
Amma kuma an ga ai wato Kwankwason shi ma ya tafi Faransa gurin Tinubu neman alfarma.
Haka kana ɗan ƙasa ba tare da shugaban ƙasa ya gayyace ka ba, ka ɗauki kafa ka ce ka bi shi, kai ina ka taɓa ganin ake yin haka? In an ce ya je to akwai walakin, akwai abin da yake ƙasa. Saboda haka waɗanda suke gandujiya a nan, baƙin cikin ku shine ku ji an ce Kwankwasiya za ta dawo cikin APC. Saboda haka wannan shine tashin hankalin ku, ko ku zauna ko ku zauna, ko kuna kuka ko kuna dariya, abin da zai faru an riga an gama. In yi muku ta ɗan cikin ku jabbal kalam.
Alhaji Isa Abdullahi Jazuna kenan, sakataren ƙungiyar NPP Media Forum tsagin shugaba Labaran Bagi. To sai dai ita ma shugaban matar jam'iyyar NPP tsagin mai kayan marmari Hajiya Suwaiba Ibrahim na ganin baikin waɗanda suke ta cece kucen ziyarar da wasu wakilai suka kai wa shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda idan mai sauraro zai tuna an gano sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila da ɗan majalisa mai kita ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure Honorable Kabir Alhassan Rurum sun kai wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ziyara.
Na ji mutane suna ta ihu, suna ta zatuttuka akan 'ya'yanmu na jam'iyya da sanatocinmu da 'yan majalisar tarayyarmu, kuma wannan abin ai ba sabon abu bane. To masu jam'iyya aka kira, marasa jam'iyya ma suke ƙoƙarin zuwa wannan guri saboda su kawu kiransu aka yi. Da aka kira kawu aka ce su zo ara neman su, za a tattauna da su. A matsayin mai girma Ganduje ya yi shekara 8 yana gwamna, baba ne a cikin Kano, kuma baba ne a gwamnatin jihar Kano, kuma shugaba ne a jam'iyya, kuma su an san suna da jam'iyya, su ne masu jam'iyya, ANPP ta su ce. Babu dalilin dan an kira su za a ce sun riga malam zuwa masallaci. A'a, marasa jam'iyya ma Kwankwasiya take ƙoƙarin shiga cikin su. To ni dai abin da nake so in bawa mai girma shugaban kasa shawara, kai a yi kitso da kwarkwata. Idan duk wanda zai shigo kowane ne ya tantance su, ya tabbatar su wane ne. Ka san akwai yancin nedu wanda su da kansu kawai suke buƙata, saboda haka a tantance.
Da alama dai ku tsoron da kuke ji, ko da za a shiga jam'iyyar APC kada a haɗu da Madugu, saboda kun san Kwarkwasa yake muku fidda mai giji.
Ai mu ba ma tsoron Madugu, Madugu ba ma tsoro. Ai shi yanzu Madugu ba shi da jam'iyya, sai mun ba shi lasis din ma da zai tafi.
Assalamu alaikum lokacin jama'a. Muna murnar haɗuwa da ku a wannan babbar cibiya tamu wacce take haɗawa da kuma sarrafa magunguna bisa koyarwa addinin Musulunci mai suna Murjan.
Binciken da cibiyar mu ta Murjan ta yi ya gano mana cewa da yawan matsalolin da ke damun al'umma, wanda ya haɗa da ciwon mara, yawan mantuwa, ciwon kai, bugun zuciya, zafin jiki da na tafin hannu da tafin kafa. Duk hakan ya faru ne daga illolin da istimna yake haifarwa. Ga masu aure yana haifar musu rashin gamsarwa da kuma saurin inzali, wanda hakan yakan janyo rashin jituwa a tsakanin ma'aurata.
Duba da wannan dalili ne isa cibiyar mu ta Murjan muka yi amfani da hikima da baiwa da Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu na haɗa sahihan magunguna wanda wannan maganin zai fitar da dukkanin illolin da ya haifar a jikin ɗan adam, wanda zai magance maka dukkanin illolan da istimna'i yake jawo maka.
Har wa yau duk a cikin cibiyar mu ta Murjan muna ba da maganin saukan jini. Masu lalurar sun kira mu, mun ba su magani kuma sun samu sauƙi cikin izinin Ubangiji.
Muna sake tunasar da al'umma, musamman waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya jarrabe su da larura. Allah ya sanar da mu sanin ilimin itatuwa ta hanyar da za a yi amfani da su a sha warke da izinin Allah. Cibiyar Murjan shakundum ce wajen bayar da maganin cutar HIV, wanda wannan magani yake kashe ƙwayoyin cutar da zarar an yi amfani da magungunan. Sannan muna ba da maganin ciwon sanyi, sikila, hawan jini da kuma hanta. Idan Allah Ubangiji ya yassare mana, in Allah ya so za a sha a warke.
Muna ba da taimakon maganin typhoid, malaria, rikicin al'ada na mata, infection Da ma dukkan wani matsala da ke damun ku. Insha Allah za mu yi duba akan damuwar ku mu ɗaura ku akan magani. Ga wanda suke so su ziyarce mu, muna nan cikin garin Kano, Tukuntawa Junction ɗin gidan maza, Kadimi Plaza, saman Beni, shago mai namba 10, ma'ana 10B.
Rashin jam'iyya ne ya sa shi tafiya can. Mu da muke da jam'iyya.
Amma gashi ku kuka fara shanshana jam'iyyar APC a yadda da shi ma ana da dalilin zai je.
A'a, mu kiran mu akai. Ai masu jam'iyya ake kira. Shi wace jam'iyyar ce tasa? Ai ba shi da jam'iyya. Mu fa kiran mu akai.
Amma da haka kuma kuke tsoron idan an haɗu da shi din zai iya danne ku, shi yasa ke ba da wannan shawara ko?
Babu wani danne mu da zai yi. Muna da wayannan gwasakai. Mu ne fa muke da Kanan gabaki ɗaya. Mun fa haɗa Kano, mun handame ta. Kano tamu ce, ga sanatocin mu, ga ref ɗin mu. Ka san jarumi Abdulrahman Kawu Sumaila. Babu wani da abin da zai ba mu tsoro sai dai ikon Allah.
Hajiya Suwaiba Ibrahim kenan, shugabar matar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Mu dan ajiye siyasar jihar Kano mu yi ratse siyasar jihar Jigawa, inda matashi na Fiyo Gagga ya shigo cikin shirin da shalanta cewar sun tashi da ganin fotunan shugaban kasa Asiwaju Bola Tinubu. Gagga dai ya ce la shakka ko ana ha maza ha mata ba za su ɗauki daren tallan takarar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ba a zaɓen shekarar 2027.
Mun tashi shekaran jiya muka wayi gari muka farka da wata masifa a jihar Jigawa. Wannan masifa ita ce wadda muka tashi muka ga an zagaye duk wani ran about a Jigawa, a garin Dutse. An zagaye shi da hotunan Tinubu, wai Tinubu 2027. Yanzu ɗan uwa Rano, saboda mu an ga jihar ƙauye ce, sai a ce da mu za a fara gwadawa, tunda mu ce jiha wadda muka fi kowace zaman lafiya, a ce da jihar Jigawa za a fara tallar Bola Ahmed Tinubu. To a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar mu ta Jigawa Media Group, wallahi ba za mu tallata Bola Ahmed Tinubu ba. Babu wanda ya isa a cikin ku. Mu 'yan APC ne halak malak, amma manyan APC jihar Jigawa rankatakaf ba wanda ya isa ya kawo mana tallar Bola Ahmed Tinubu, domin ba ku kira mu kun gaya mana dalilin da yasa za mu tallata shi ba, ba ku zaunar da mu kun gaya mana abubuwan da yawa jihar Jigawa da arewacin Najeriya ba. Tunda aka zaɓi Bola Ahmed Tinubu bai zo arewacin Najeriya ba. Mun yi gobara a Majiya, bai zo ba. Iftila'in da ya faɗa mana a Majiya, duk gwamnonin nan babu wanda bai tako ya zo ba. 'Yan takarar shugaban ƙasa masu Peter Obi, su Atiku, wane, ba wanda bai jajinta mana ba, amma Bola Ahmed Tinubu bai taka ya zo jihar Jigawa ba. Tunda aka zaɓi Bola Ahmed Tinubu bai zo jihar Jigawa ba, saboda masifa. Duk jihohin Najeriya daga Lagos ba a fara kafe hotunan Bola Ahmed Tinubu ba, an fara tallasa sai daga jihar Jigawa. Yau mu wayi gari mu ga an kafe duk wani titi, an kafe, an zagaye, ana manna hoton Bola Ahmed Tinubu. To a ƙarƙashin ƙungiyar mu ta Jigawa Media Group, wallahi ba za mu talla Bola Ahmed Tinubu ba. Kuma wallahi duk wanda ya ɗauko tallar Bola Ahmed Tinubu a jihar Jigawa, wallahi sai mun taka bakin faranti, wallahi sai mun hamɓarar, domin ba mu san ajandar da ke tsakanin ku ku da shi ba. Duk mutum mai kishi ya san tallar Bola Ahmed Tinubu, wallahi tallar Bola Ahmed Tinubu tallar gunkin Annabi Ibrahim kuka ɗauko. Na rantse da girman Allah, kuma kun san haka. Ku fito ku gaya mutane gaskiya. Ana cikin masifa, kun bar mu cikin masifa da fatara da yunwa da talauci da rashin aikin yi. Za ku je ku jajibo mana tallar Bola Ahmed Tinubu? To wallahi ba za mu yi Bola Ahmed Tinubu ba, ba za mu yi shi ba. Duk wanda ya san ma ƴan manyan mu na APC na jihar Jigawa ranka ta kaf ɗinku, babu wanda ya kira mu. Mu daman ƴan rediyo kun ɗauke mu ba mutane ba, ba ku mai da mu mutane ba, ba ku ɗauke mu mutane ba, kun mai da mu shashashu, ba mu san me muke ba. Ba kwa ƙaunar mu, ba kwa son ku yi gwamnati da mu. To ku yi gwamnatin mu, lokaci yayi. Alhamdulillah, dama akwai ran da ya za ta gidan kanwa, yau ga ranar ta zo. Na rantse da Allah ba wanda ya isa ya samu mi tallar Bola Ahmed Tinubu. Duk wata ajanda da kuka kullo da ku da shi, ku je ku warware ta. Ku je ku gaya mai a jihar Jigawa ba za a yi shi ba. Wanda yake jin Yarabanci a cikin ku ya gaya mai da Yarabanci cewa yan midiya na jihar Jigawa da talakawan jihar Jigawa sun ce ba sa tare da kai, saboda ba su san me kai musu ba, ba su ga dalilin da zai sa su tallata ka ba.
Matashi na fiyu samu Kwagga kenan, ɗan siyasa daga jihar Jigawa. Idan muka yi dawayya jihar Kano, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ke shan yabo daga bakin matashi Mukutar Garba Intini cewa a yanzu gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf in dai batun aikin raya ƙasa ake, babu kamar sa a faɗin arewacin ƙasa Najeriya, tare da ƙalubalantar lambar yabon da aka baiwa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Jihar Kano ta ɗau saiti, ko ina ana titina, tun daga underpass na Kabuga har zuwa Ƙofar Ruwa, ga titi nan ana dandara lera. Mai girma gwamna, dole a baka award. To shin mun ga an ba wa tsohon gwamna award? To award da aka ba mai girma tsohon gwamna, award ce ta ya ci amanar dimokuraɗiyya, ya sassoka dala aljihunsa, da kuma award da aka ba matarsa, aka ba ta award, ko kuma yaya? Sannan mu yaba wa mai girma ɗan majalisar jiha na Madobi, ɗan malam jikan malam, wanda ya kai motion 14. Mutumin nan ya raba kekunan ɗinki, ya raba ofa, ya raba jari, ya taimaki mata, ya raba mashina. Amma shi ta inda muke ƙara jinjina mai, bai yadda an yi an haɗa baki da shi an yanka labi, an yanka burtali kamar yadda ɓarawon agwagwa. Sannan muna jan hankali da ɗan majalisar tarayya Kura Madobi Garin Malam, ko kana kuka ko kana dariya, wallahi sai ka tafi da kai da ɗan majalisar Rogo da Ƙaraye, wannan tsohon wanda ko yana kuka ko yana dariya, wallahi sai ya tafi. Wanda za mu tura Sani Ibrahim Rogo protocol, mutumin Allah, ya ci gaba da aikin Allah. Sannan kuma tambaya zuwa ga Aminu Gurgu mai fulo, ka je Kadawa ka ga bulok bulok da sanatar tsakiyaye. Sannan kuma mu mai gidanka tsohon sanata mai rawani wanda ya ci amanar dimokuraɗiyya, tambaya ta farko ita ce, wai shin shi Sardaunan wani sarki ne da zai bar gwamna? Mun ga ya haɗa gobara bisa zargi, da ya minista bayan ya gama zargi mai ƙarfi ya ƙara haɗa gobara. Sannan kuma yanzu da ya bar sanata, bayan zargi mai ƙarfi Atiku ya lissafa mai da kayan aiki suka ƙare, ya haɗa gobara. To billahi laziyan da shi da wannan naɗaɗɗen, in Allah ya da sai Allah ya ƙara naɗe shi wannan tsohon sanata.
Baya ga waɗannan kalamai na matashi Muktar Garba Intini, gefe guda Haladu Inusa Dareje ne daga karamar hukumar Wudil, kuma ɗaya daga cikin ƙungiyar Kano, wanda ya shigo wannan fili yana bayyana cewar sun yi shiri na musamman tukuru wajen ganin sun saka wa sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau I Jibrin, da karamci, wanda ya nuna musu karamci a lokacin da ƙungiyar Zago Aƙida ta kai masa ziyara.
Tun daga lokacin da Allah ya wa mai gidanmu rasuwa, bawan Allah nan ba yau ba gobe yake ta sha'awar a ce yayi tafiya da waɗannan mutane da ke gidan Ɗan Zago. To ya kira mu, mun je Abuja mun same shi, mun yi wakilcin local government akalla 20, mun je mun same shi. Kuma da muka je ya ba mu time din da muka zauna da shi, ya kuma amince mana, ya ɗauke mu ya mai da mu ƴaƴansa. Ya ce to kar mu duba mu ga Ɗan Zago ya mutu mu ce magana ta ƙare, a Ɗan Zago ya mutu, mu ba marayu ba ne. Kuma inda ya nuna mana mu ba marayu ba ne ba, a lokacin nan ya fare mana abubuwan da za mu iya ganin eh lallai hakika mukan mun dara maraya. Na farko ya ce office da muka yi complain, ya ce ba mu da matsalar office. Mota da muka yi complain, ya ce ba mu da matsala ta mota. Sannan kuma inda za mu je mu buɗe ofisoshi, ya ce duk inda muke da matsala ta office ko mota mu same shi, kuma kowane ƙalubale ne ya taso mana na siyasa mu je mu same shi mu gaya masa. To sannan kuma babban abin da ya ƙara yi wanda duk ɗan siyasa ke da buƙata shine ya wadata mu da kujeru na SA guda biyar. Ni ɗin nan Awulu Mai Turare da kansa ma yake cewa mai turare ka ɗauki guda ɗaya. Kaga ya tabbatar ɗan siyasa ne ni, kuma ƙarƙashin Zago Aƙida ɗin ya mana wannan abun muka ji daɗi. Muka zo kuma duk gaba ɗaya mutanen da aka raba mu biyar ɗin nan muna cikin Zago Aƙida. To shi yasa kaga ga kujerun mukami, ga kuɗi da ya ba mu, ko ba gaskiya ba ne ba? Sannan kuma ga ofis da ya kama mana, ga mota da ya ba mu. A yanzu wani ɗan ƙungiya ne ya samu irin wannan gatan a jihar Kano? Eh to ai zaɓe sai ka bari sai ya zo. Idan zaɓe ya zo ne zaka ce ga yanda zaka yi. Amma a yanzu mun tabbatar da kanmu akan wannan shahadar. Ya neme mu mun je ko mun tabbatar masa. To ai akwai wani ita alaka ai ginuwa take. Lokacin da Allah ya bawan Allah nan rasuwa har ya zuwa lokacin da Barau ya kira mu muka je, daga cikin gidan da ya shafi gwamnati babu wanda ya neme mu. Kaga ko dan siyasa ba zai ce a na dakatar da shahada ta daga iyaka wuri kaza ba tunda wani ko ba gaskiya ba ne ba. Wallahi ne kaga dai na dora wallahi to neman mu kansa ya buga waya kuma ya taso mutum ya ce a zo a gaya mana.
Haladu Inusa Dareje kenan, guda daga cikin 'yan ƙungiya masu goyon tafiyar sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau I Jibrin Maliya. Idan muka koma yankin ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir kuwa, bakoncin matashi ya fi zuba ne gayawa muka karɓa da ke kalubalantar wasu 'yan social media da suka yi wani sharhi ga shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda.
Na ji wasu daga cikin 'yan social media na karamar hukumar Ungogo suna ta soki burutsu akan abin da Ɗan Bilki Kwamanda ya faɗa akan Dr. Ɗanlami Hayyo. To ni ina ganin Ɗan Bilki Kwamanda ba ma shi ba, duk ɗan ƙasa doka ta ba shi dama ya faɗi albarkacin bakinsa, ko a local government ɗinsa, ko a za local government, ko state ɗinsa, ko wani state ɗin ma.
To ina ganin ba abin da ya kamata su fi ba muhimmanci ba akan cewa wai suna cewa wai haka Ungogo, wai abawa 'yan Ungogo. Ni ina ganin ba abin da ya kamata su fi ba muhimmanci ba kenan. Shin su kalla abin da Ɗan Bilki Kwamanda ya faɗa akan Dr. Ɗanlami Hayo na rashin mu'amala gaskiya ne? Shi in gaskiya ne, to ya za su ba shi shawara ya gyara, domin yana da buƙata gaba? In kuma ba haka bane, ya za su ba shi kariya? Ya za a yi su ba shi kariya irin ta siyasa? Amma ba wannan wai soki burutsun ba, harka Ungogo wai a bawa Ungogo, ba wai shine abin da ya kamata su fi yawaita wannan ba, domin majority wanda suka san me suke, in suna kallon irin wannan rubuce-rubucen mamaki suke yi.
Alhaji Hafizu Bakane Gayawa kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum na ƙaramar hukumar Ungogo. To gefe guda, wasu 'yan siyasa na zargin cewar siyasar gidan Sanata Malam Ibrahim Shekarau ta zo ƙarshe, tunda an kai ga jallin ana masa gori irin na siyasa da suka ce a yanzu gwamnatin jihar Kano ce take ɗaukar nauyin gidan Sanata Malam Ibrahim Shekarau, a cewar shugaban ƙungiyar NPP Kwankwasiya Media Forum, Nura Bakonkwashe.
To ya zama wajibi mu gode wa Allah, mu kuma gode wa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, duba da yadda ya tsamo gidan Malam Ibrahim Shekarau daga irin mawuyacin hali da wannan gida ya faɗa.
Yau hali da ya faɗa ne?
Ya faɗa gidan da ko wuta ba a iya kunnawa, gidan da babu ruwa, gidan da ba a iya kare shi, ba masu kula da gidan, duk an tarwatse gidan ma a siyasance. Ka san me ake kiran gidan? Charge office ake kiransa. Duk mutumin da ya je sai an karɓi wani abu a gidansa, duk a gurinsa, duk mutumin da aka yi shi sa 'yan siyasa suke tsoron zuwa gidan. Gidan ya mutu murs, amma akwai wani mutum wanda shi ba shi da godiyar Ubangiji, ba shi da godiyar Allah, kullum burinsa ya taɓa tsarin Kwankwasiya. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya taimaki Malam Ibrahim Shekarau a wannan kadami da ake ciki.
To me ya masa na taimakon nasa?
Duk wani benefit da ka san ka'ida ta gwamnati tana ba wa tsohon gwamna, mai girma gwamnan jihar Kano ya sa Malam Ibrahim Shekarau a biya mai wannan buƙata. Kai har empowerment ana Malam Ibrahim Shekarau.
Amma misali dan an bashi, ai haƙƙinsa ne a matsayinsa na tsohon gwamna.
Amma lokacin da Ganduje yake kai ya taimaki gidan, gidan fa ya mutu mut, ko wuta ba a kunna. Ina gaya ma, shinkafan Malam Ibrahim Shekarau ta gyaru. Yau Malam Ibrahim Shekarau baya maimaita riga. Yau gidan Malam Ibrahim Shekarau da ake kunna karaman taiga irin injinan, yanzu babba ake kunnawa. Gidan yanzu an masa fenti, shukoki yanzu ana iya ba su ruwa. Gidan Malam Ibrahim Shekarau ba a iya kunna wuta irin injinan kato, sai taiga ake kawo a yi kama kama da a zo a tada babban inji da, amma sai da ya kasance yanzu ƙaramin inji ake ɗaukowa.
Goranta masa kuke so ku yi idan haka ne ke?
A'a, muna gaya masa domin wannan kanan dan ya ƙi ya zo ya gaya wa duniya, amma kullum.
Wane ne shi kaɗan?
Shi wannan gurgu mai sai da fulallukan ya kamata ya zo ya gaya wa mutane irin taimakon da gwamnatin jihar Kano ta yi Malam Ibrahim Shekarau, amma ba shi da aiki sai a takin ɗin gwamnatin jihar Kano.
Ba zai zo ya muku adawa ba? Dan ya muku adawa wani
adawa zai mana mu da muka taimake sa. Yanzu akan wannan gaban ma ya kamata mu san kanmu, mu kuma ci gaba da taimakon al'umma waɗanda suke bibiya biyayya ga wannan tsari. Yanzu ka kalli Kawu Sumaila, duk irin taimakon da wannan tsari na Kwankwasiya ya masa, Kawu Sumaila ya kasance wannan tsari ya juyo yake fitsari. Mutumin da a Kano kowa ya gani yadda Ganduje ya kirawo jakada, aka zo aka ƙirga ƙuri'a, aka ce an ƙirga ƙuri'a miliyan 1 da wani 600,000 Kabiru Gaya ya samu. Jama'a suka ci suka yi ta rashin jin daɗi. Kawu Sumaila na ya je har asibiti ya kwanta, jinin jikinsa ya ƙare, ya kusa mutuwa, amma Kwankwasiya ta ɗauko shi, ta wanke shi, ta bashi takara. A duk duniya ba kujerar da Kawu ya fi so illa ya zama gwamna ko ya zama sanata. A sanadiyar Kwankwasiya yau ya zama sanata, amma wannan tsari yake cin mutunci. Wannan shi yake nunawa duk abin da aka yi a baya, Kabiru Gaya ya fi shi kima, Kabiru Gaya ya fi shi tausayi, Kabiru Gaya ya fi shi alkawari, Kabiru Gaya ya fi shi komai a siyasa, domin Kawu bai da gaskiya.
Nura Bakon Kwashe kenan, shugaban ƙungiyar NPP Media Forum tsagin jagorancin Alhaji na Goda. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Aliyu Sufyan Alhassan da kuma ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun wadda ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.